Waɗanne irin matsaloli ne manya waɗanda su waɗannan 'yan daba ko sara suka ke iya kawowa a cikin al'umma? Kuma shin abun na tsayawa ne a tsakankaninsu ko yana shafar sauran al'umma wanda su kuma babu ruwansu, 'yan ba ruwana?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi masu kallon da sauraron mu. Shi abin da ya shafi matsaloli na abin da ya shafi 'yan daba ko kalare ko sara suka ko makamancin haka cikin sunayen da ake sanya musu. A farko suna samar da matsaloli cikin al'umma wanda yakan samar da matsalolin har ya wuce kansu su matasan kenan. Yakan kai kan waɗanda ba su ba, ko yara ko abin da ya shafi dukiya ko wani abu makamancin haka. To amma kusan wannan wani abu ne wanda ya samo asali game da yadda shi ɗan uwana ya faɗa, bambanci na wani abu. To amma yawancin mun duba abu ne wanda suke yi kusan ba a cikin hayyacinsu ba, domin ba wani ɗan adam ɗin da za ka samu wanda zai ɗauki makami ya ɗaura wa ɗan uwansa ko ya kwaɗa wa ɗan uwansa ko ya cakka masa, face sai ka samu akwai wani abun da ya sa shi ya yi haka ɗin.
Na'am, wato akwai wani dalili da yake haifar da wannan.
Yawwa, akwai wani dalili, kilan ko shaye-shaye yayi ta riga ta raya masa cewa ga idan yayi abu kaza daidai ne, ko kuma wani abu da ya faru a baya wanda wannan abun ya haifar masa da gyambo a ciki, wanda wani abu ya faru na ɗan bambancin wani abu da sauransu, sai ya ɗau makami. To don haka matsaloli na abin da ya shafi sara suka ko 'yan daba ko wani abu makamancin haka cikin abin nan matasa masu ɗaukan makami irin wannan, yakan haifar da matsaloli da yawan gaske. Domin na farko matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Domin duk lokacin da aka rasa matasa, to gaba ɗaya wannan al'umman ta riga ta ruguje. Saboda waɗanda suka gabace mu su wannan ake ce musu dattawa ko dattijai ko tsoffi, su ƙarfi ya riga da ya zo musu.
Ƙarfi ya zo ƙarewa.
Wayanda kuma suke bayan su ƙananu ne yanzu, su ya kamata yanzu. Don haka matasa su ne wanda suke tsakiya, don haka ƙashin baya kuma shine wanda yake tsakiya tsakanin kayi.
Wato su za su tallafi waɗancan kuma taimaka wa waɗancan taso.
Su za su su taimaka masu tasowa. To kenan su kaga na farko kenan an samu matsala a ci gaban al'umma, matuƙar aka samu matashi ya riga da ya zama mai hali irin wannan. A wannan kenan. Abu na biyu, su matasa su suke kawo ci gaba ta ɓangarori da yawa, domin su suke da ƙarfi yanzu, su ne ƙwaƙwalwansu take aiki yadda ya kamata, ba su da tawayan komai. Domin yadda aka kasa, yadda aka kawo shekaru na matashi shine wanda yake da shekara 15 zuwa 25, wasu suka ce 29. Kaga duk wanda yake daidai wannan shekarun lalle mutum ne mai ƙarfi wanda zai iya kawo ci gaba, zai iya kawo abubuwa masu yawan gaske. So don haka kenan kaga za a yi rashi na abubuwan da ake tunani su za su kawo na canje-canje cikin al'umma, wanda za su taimaka wa yawwa, za su taimaka wa na sama wanda karfinsu ya kai ƙarshe suka gajiya, sannan za su taimaka wa na ƙasa masu tasowa wanda yanzu ba su kawo ga ƙarfi ba.
Ya tsayar da kansa akan wancan al'amari. Na'am.
Kaga wannan abun a iya nan in ka tsaya ya shafi su karan kansu yanzu, domin nan gaba shi ma zai zo tsufa in bai mutu ba.
Haka.
Ran da ya riga da ya tsufa, kaga abun bai taimaka masa ba yanzu abin da ya yi na sara suka ko dabanci ko wani abu. Da haka zai zo shafi waɗanda ba su ba sakamakon abin da yake yi. Wani lokaci ina gida da ke ni dan Bauchi ne, 'yan sara suka wani lokaci akwai abin da suke wai shara.
Na'am. Na'am.
Sharan nan kuwa shine duk abin da suka samu kawai za su ɗaura mai adda ko wani abu makamancin haka na makami da suka ɗauko. To wannan sharan ko duk kaga duk wanda aka samu me, tunda har dabba in sun samu sukan sare ta kawai.
To ita wannan sharar ya ake suke gudanar da ita? Shin kawai sukan ɗauki layi ne su
Wato sukan wani lokaci, wato kamar sukan a me yake da suna, sukan zo ne wani lokaci wanda ba a san da zuwansu ba.
Kawai sai dai a ji kawai sun shigo sun fara ɗauki ba daɗi. Kuma sakamakon Daga wasu unguwa.
Wato daga wata unguwa.
To wayanda suka zo ɗin nan, wannan shara ɗin suka zo shara, za ka samu 'yan wannan unguwan su kuma su suka fara zuwa suka taɓa su. Sakamakon haka kaga su kuma me suka zo shara. To taɓa wanda ba su ba sakamakon wannan shara, kaga kan taɓa wanda ba su ba. Na farko, in suka samu dukiyar mutane, kilan mutane ne suna zanne teburin mai shayi, kaga na farko za su kori mai shayi, kilan za su kwashe biredi, za su ture masa garwa, masu shaguna za su sa su rufe, wani ma ya tsallake shagon sai tafi, wasu su kwashe masa abin nan kayan shago. Sannan bacin haka, wanda ya shafi wanda yake da abun hawa, za su iya buge shi akan abun hawansa ya yi rauni ko ya ja sanadiyar mutuwarsa, ko kuma su kona masa ma abun hawa su yi gaba. Kaga ya shafi wanda ba su ba a ɓangaren dukiya da kuma lafiyan mutane da kuma rayukansu. So kaga kenan in an samu wannan, kaga kenan an riga da an ƙara samun ci baya a cikin al'umma. Kenan da haka su matasa su ne waɗanda ƙashin baya al'umma wanda suke kawo ci gaba ta kowane ɓangare.
To ina